Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
To fa, tarƙashi, jaruma Minal na shan caccaka biyo bayan zarginta da kashe auren Maimuna da Ado Gwanja. Idan kuka kasance da mu, za ku ji cikakken dalilin raba auren nasu, amma kafin mu je cikin shirin namu gadan-gadan, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, buƙatar ku danna alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora su. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun samu wannan labarin ne daga shafin jaridar Sida Jewels, inda suka yi rubutu kamar haka. Jaruma Minal na shan caccaka kan zarginta da kashe auren Minal da Ado Gwanja. Jarumar Minal Ahmad, wadda aka fi sani da Nana Izzar So, ta ci gaba da shan caccakar akan zargin kashe auren Ado Gwanja da Maimunatu, tashar Tsakar Gida ta rawaito. Wannan ya biyo bayan hawa sabuwar waƙarsa da ta yi mai suna Warware a ranar Juma'a tana kwasan rawa, hakan ya tunzura mabiyanta inda suka hau caccakarta. Jaruma Minal na shan zazzaga kan zarginta da kashe auren Maimunatu da Ado Gwanja. Wannan ya samo asali ne daga wata bidiyo da Murja TikTok ta yi, wanda ta yi shagube akan wata da ake zargin Minal ce, inda Munat Gwanja ta yi tsokaci tana zarginta da kashe mata aure. Daga nan ne mutane suka fara gamsuwa da cewa akwai hannun Minal ɗin a batun mutuwar auren Gwanja. Masu tsokaci sun haɗa da Nigerian, wacce ta ce, "Duk wanda ya yi wa Minal sharri shi da Allah, kuma karki damu, nisa kika yi wallashi sai ta Allah maƙiya." Daga shafin Ado Gwanja na Instagram ma, ko da ya wallafa bidiyoyin Minal kamar yadda ya wallafa bidiyoyin ɗaukacin 'yan matan da suka bi waƙar tasa a dandalin TikTok, nan ma ya samu makamancin tsokacin da ake a shafin Minal ɗin. Is Jijja cewa ta yi, "Kin kashe mata aure kuma kina bibiyar shi ko? Tam, Allah ya kyauta, banza kaska kawai." Aisha Mai Fulawa kwa cewa ta yi, "Uwar tsugudidi, bakin gulma da munafurci, shugabar majalisar kashe aure." To, Allah ya kyauta. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora su. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.